Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da ake sa ran za a iya zama muƙabala tsakanin almajiran Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano tare da kuma almajiran su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, su Dr. Abdullah Gadon Ƙaya, wato ƙungiyar Izala ta jihar Kano, a game da littafin Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Awasim, wanda su 'yan Izala suke ƙalubalanta. Yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku cikakken bayani daga bakin ɗaya daga cikin wanda zai wakilci almajiran Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai 'yan Tijjaniya a game da wannan muƙabala da za a yi, wato Malam Abu Sheikh Bala Abubakar Aisami, akan wannan muƙabala da za a yi. Insha Allahu yanzu yau ne za ake sa ran da za a gudanar da wannan muƙabala, amma insha Allahu yanzu ga wani bayani da ya fito insha Allahu na tsokaci daga bakin shi Malam Bala Aisami akan wannan muƙabala da za a yi insha Allahu. Ku kasance tare da mu don jin cikakken bayani daga bakinsa akan zaman muƙabalar da za a yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ya kuma ba mu ikon wayar gari lafiya cikin imani da kuma ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A wannan wani ɗan gajeren saƙo ne zan tura shi zuwa ga 'yan uwa da kuma wato ɓangaren ƙungiyar Izala kan mas'alar muƙabalar da aka shirya ta yau za a gabatar da ita. To ina so in wayarwa da 'yan uwa kai kuma in musu wani jawabi. Na farko, ku sani cewa 'yan Izala su ne suka zo suka yi majalisi a masallacinsu kan abin da ya shafi littafin nan na Awasimul Ummatul Muhammadiyya. Da suka zo suka gabatar da wannan lacca, a cikin wannan lacca abin da suka mai da hankali shine kare malaminsu Ibn Taymiyyah da Albani. Suka jingina wa Maulana Halifa ƙarya cewa ya yi kiyana ta ilimi kuma ya yi ƙarya a cikin wannan littafi. Lokacin da wannan saƙo ya zo gare mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi waɗanda muke neman gaskiya, mu mun san malamin mutum da ya wannan rubutu, rubutu ne na ilimi, rubutu ne wanda aka yi bahasi, aka ɓata darare aka rubuta shi. Muka zo muka ɗauko matsalolin nan da suka ce babu, muka yi hoton shafukan nan, muka ja layi, muka nuna wa 'yan uwa, muka ce gashi nan abin da kuka rantse da Allah a gaban mutane a masallaci kuka ce babu, to gashi nan mun kawo muku. Mas'alar Mirqatil Mafati, ka yi rantsuwa Bashir Argungu, ka ce ka rantse da Allah kwata-kwata mujalladin ma baya magana akan wannan mas'ala ɗin. Wannan fa shine manshi'in ita wannan muƙabala fa. Rantsewa yi da zatin Allah kwata-kwata kai ka ce gaske, to mujalladin ma kwata-kwata baya magana akan wannan matsalar, haka ya ce. Allah sarki. Sai muka zo muka ɗauki hannunsa muka ce masa to yaro, gazartar bincike ka samu, matsalar nan tana ciki ga inda take, muka yi hoto muka nuna 'yan uwa. Wannan matsala ta farko kenan. Ta biyu, a cikin Addurarul Kamina, shi ma ya yi rantsuwa da Allah a shafi na 150, Babu wannan matsalar da ice Ibn Hajar ya faɗa wadda ya kawo a cikin Awasim. Nan ma aka yi masa kabbara ya more, muka ce Allah sarki yaro akwai ta. Muka ɗauko shafin nan na 150 muka ja layi muka nuna a duniya. A cikin Alfatawal Hamawiyya, Ibn Taymiyya ya ce kasancewar Allah a sama wannan haƙiƙa ne, zamantowarsa a ƙasa ma tare da bayi haƙiƙa ne. Kace babu wannan ma'iyatu zati haƙiƙatan, ita ma ya ce babu, ƙarya ce. Muka ɗauko muka ja layi muka ce ga inda Ibn Taymiyya ya faɗa, amma shiru. To sai muka samu wani bidiyo wanda shi Malam Anas yake buga ƙirji yana cewa sun kira mu muƙabala, duk inda ma muke so su zo za su zo, za su zo majalisi mu kirawo su, za su zo da littattafansu ba tsoro ba shayi. Bidiyon yana nan, duk kuma wanda yake son ya gani ya duba shafin Malam Anas ɗin ya bi, zai ga lokacin da ya wannan ikirari cewa za su zo duk inda aka gayyace su akan wannan muƙabala. To sai kuma ya fito kafin mu amsa waccan ta farkon sai ya ce wai ai ga zaɓi na biyu ma yana bamu a tafi Isha FM. To na yi program a wannan shafi na tunawa su Malam Anas abubuwan da fa suka faru a cikin waccan tattaunawa da suka yi, muka zo masallaci muka ba su amsa, ba su ce komai ba. Sai ma biyo mu suka yi da cewa mun zauna mun yi shirbici, har mabiyansu waɗanda ba gaskiya suke nema ba, ƙungiyanci ya danne musu zuciya, ga gaskiya ƙiri-ƙiri sun ganta, amma haka suka dinga zagin mu, suna la'antar mu, suna ce mana abin da muke yi shirme ne, hauka ne. Na zauna saboda wannan dalilin na ƙara kwantar musu da hankali, na ce samari ku kwantar da hankalinku, ilimi ba da hauragiya ake yin sa ba, kwantar da hankali ake yi. Su matsaloli na addini tuni an gama dandake su, ba wani abu wanda mutum zai zo ice zai kawo sabo in dai ba kuma wani abu da ba a rasa ba. Nan ma muka zo muka tuna musu, muka kuma amsa gayyatan muƙabalan nan da aka ce za mu gayyace su. Na ce za mu ba da lambar wayar wanda za a tattauna da shi domin wannan tabbatuwan muƙabala. Bayan na sauka daga bidiyon da na gabatar, sai na yi wani tunani. Idan aka sa lambar waya a kan wannan, to a wannan sahar zagi muke sha ta ɓangarori daban-daban na yaransu waɗanda suke wawaye ba su da abin faɗa, mahaukata sun yi gudun makaranta ba san me za su faɗa mutane ba. Magana ake ta ilimi, ba maganar zagi, ba maganar cin mutunci, ba kuma maganar tsoro ko wani ba za a iya ba. Maganan nan mu ne muka ce za mu yi kuma za a yi. Muƙabala tana nan, ba wanda ya ce ba za a yi muƙabala ba, kuma daina tayar da hankalinku. Muƙabala tana nan za a yi ta, amma dai za a bi tsarin da muka san ba zai cutar da mu ba. Tsarin da muka san ba zai cutar da mu ba, wannan shine adalci, shine gaskiya. Babu wani maganar rufa-rufa ko ka zo kana cewa ai an yi kaza ko tsoron kaza, ba wani maganar tsoro, magana ce ta tsari na adalci. Kuma zan gaya muku, da na je a kan wannan matsalar da ban rubuta lamba ba, sai da na san yanda ne na nemo lambar Malam Anas. Ina ji na ko kuma zai ji nan gaba, idan ba haka bane ya karyata ni. Ni ne na je na nemo lambar wayarsa, na kira shi ranar Juma'a da safe. Da na kira shi sai ya ce min yanzu ba za mu yi magana ba sai an sauko daga masallaci. A lokacin bai ce min wani ne zai wakilta ya magana da ni ba, kawai mun bar shi zai mun magana in an sauko daga masallaci za mu tattauna. Ƙarfe nawa muke fitowa daga masallaci? Na ce 2:30 yayi. Ina zaune ina jiran kira, bayan na fito daga masallaci ban ga kira ba sai wajen ƙarfe 3 shaura. Sai ga kira, na ga baƙuwar namba, ina ɗagawa sai na tambayi wane ne, sai aka ce Kaki su Ramadan ne. Na ce a malam Kaki su, ina gajiya ba gajiya, muka gaisa. Malam Anas ne ya bashi lamba, ya ce na kira shi kan maganar muƙabala. Na ce eh haka ne, idan da ba na so a yi ko ina da wata tirjiya, ku tsaya ku ji maganar nan bisa adalci da gaskiya, da sai in ce ni ba zan yi magana da malam Kaki su ba.
Malam Anas nake so mu yi magana da shi, don me zai baka lamba? Ba haka muka yi da shi ba. Amma saboda maslaha da san dai ayi abin nan na kautar da wannan, muka ci gaba da tattauna da Malam Kakisu. Duk sanda na kira Malam Anas ba zai yadda mu yi magana da shi ba, sai ya hauwala ni ya ce zai haɗa ni da Malam Kakisu. Haka muka dinga magana da shi. Na ce masa to muƙabalan nan za a zo za a yi ta a fili yanda kuka nema, babu maganar nuku-nuku, kowa ya zo da 'yan social media sa mu zauna ga mu ga ku, kamar yanda Malam Anas a bidiyonsa kowa ya koma ya ji haka ya ce za ku ware gurin zaman ku daban, za mu ware gurin zaman mu daban, kowa da littattafansa, mu yi magana ku yi magana. Haka ya faɗa. Akan wannan kuma aka gino maganar nan. Sai suka koma suka ce to waccan maganar tasa ta biyu ta cewa a koma Isha FM su suna ganin shine zai fi. Na ce to ni gaskiya ban san wata Isha FM ba, amma a tafi Sarki Zaki. Suka ce su ba sa zuwa Sarki Zaki, ba za su je Sarki Zaki a yi wannan muƙabalar ba. Suka kafe, suka ce idan wani abu ne in je in tambaya akan Isha FM ɗin nan. Na tambayi Malam Shammar. Malam Shammar ice min eh yayi program Isha FM akwai ta kuma ana gabatar da program a ciki. To shi ma Malam Shammar bai wa tashar sanin yanda ya kamata ba. Ya je yayi program har sun ba shi matsala, amma ni duka bai mun bayani ba. Malam wannan na Kaduna, Malam Mai Barota, shi ma yayi program da ya sauka aka ba wasu dama suka zo suka dinga baje kolinsu. To ƴan uwa, lokacin da na zo ne bidiyo na ce ranar Talata za a yi a wannan Isha FM ɗin, suka ji inda za a yi sai hankalinsu ya tashi. Kuma suna da haƙƙi, masoyana ne, masu ƙaunata ne, kuma mabiyana ne, kuma ba yanda za in bakanta musu kai in faranta ma, saboda na san a hanya na tsince ka. Kana zagi na, kana ci min mutunci, masu yi min addu'a fatan alkhairi a rayuwata su zan watsa a ƙasa ida kawai zo in faranta ma saboda tsoronka nake ji. Haba dan saurayi, muƙabala za a yi ta yanda kuka guji Sarki Zaki, to mu ma ba za mu je mu yi a Isha FM ba. Gaba da gaba za a zo a yi muƙabalan nan. In ku kunci a online za a yi, yanda kuka faɗi waccan magana ta farko kuka juya kuka ce ku ba za ku yi a bainar jama'a ba, sai dai a tafi online, to sai a ɗau zaɓinmu sai a tafi Sarki Zaki a yi. Wannan shine ɗayan biyu saƙon da nake so in tura wa kowa, kuma shi na gaya Malam Kakisu a jiya. Akan haka muka rabu da shi, ya kafe ya dage sai an tafi Isha FM. Ni kuma na ce masa ko dai a zo a yi a fili ko kuma mu tafi Sarki Zaki. Ya ce a yi wannan a can, sannan sai a dawo a gabatar da wannan daga baya, duk inda muka kira su za su je. To wannan duk ba a zo kanta ba. Wannan nukuɗa ita ce abin da muke kai, za a yi wannan muƙabala, amma bisa sharaɗinku na farko da kuka sa. A zo mu gaya muku guri inda za ku zo, mu mun ma sarraha, in kun yadda ku kirawo mu. Shi majalisin Malam Anas na san ba zai rasa ba, daga ai samu zuwa Jakara ba wani abu ba ne. Sai in ɗebi littattafai na in tafi, mu je a sa kyamara, in tafi da 'yan kyamara ta su zo su haska wa duniya ga yanda zama yake gudana kan waɗannan matsaloli. Ga mu ɗauko abin nan daga tushe, ga abubuwan nan, ga su ga su ga su, ga inda muka faro, menene ta cewar ku a nan, me kuke tuhumar mu, ga amsoshinku. Wayannan mawdu'ai duka a baje su, a ba da amsar su, mu kuma sa wata ranar mu koma. Haka ilimi yake. Ba maganar wani ya koma yana wani rubutu ko wannan ya laɓe yana yi wani wane ne wannan abaɗan saurayi. Ai wallahi tallahi ni ba na cika baki, ban kuma ce na sani ba, ban kuma ce na fi kowa ba. Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Amma ni dai na san ina da hujjojin da na taka na ce a zo a yi wannan, kuma wallahi ko daga yanzu ina kwance zan ba da amsar duk waɗannan matsaloli naku, babu wani abu da yake gabana wallahi. Wallahi tallahi alhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna. Dan haka wannan sako ne kowa ya ji, kun ji inda wannan al'amura suka taso. Dan haka mu koma kan asali. Kuma shi al'amari na rayuwa kowa yana kallon abin da zai fishe shi ne. Ku kun guji Sarki Zaki saboda wata maslaha ku, sannan ni ba zan guji wata tasha ba saboda maslahata. Wannan ai ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Kuma su Malam Kaki suna ji na, Duk wani abu da muka tattauna da su suna da rekod ɗinsa, ni ma ina da rekod ɗinsa. Komai muka tattauna yana nan, babu wani ƙumbiya-ƙumbiya, ba wani abu da aka yi na rashin gaskiya a cikin wannan al'amari. Abu ne aka yi shi fili da ɓoye, komai ya fita. Wannan kawai ita ce gaskiya. Na ce da mai Isha FM ina da matsala da shi kan abubuwa da aka gaya min. Ya ce to in je in tambaya. Na je na tambaya, na kuma tura masa voice, na ce ga matsayata ka tura musu. E tura musu, suka yi min magana. Na ce eh, wannan shine matsayata. Don haka yanzu muƙabala tana nan, ba wanda ya ce ba za a yi muƙabala ba, kuma daina tayar da hankalinku, musamman wannan mabiya naku. Tsoron me kuke ji wai a zo a yi ta a filin neto? Tsoron me ake ji? Ku zo ku zauna, majalisi ne na karatu, muna da baƙi yau, a sa kujera, in ma a ƙasa za a yi, a sa buzu, mu sa namu. Malam ka ce kaza, ka ce kaza, na ce kaza, eh haka ne. Malam ka ce kaza, ka ce kaza, to yaya? To ina ga akwai ɗan uwa da zai yi mudakala, za mu ji. Assalamu wa alaikum salatullah.
Assalamu alaikum. Malam Ibrahim, barka da wannan lokaci.
Yawwa, an wani lafiya?
Lafiya lau Malam Ibrahim.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, shi ana ji.
Na'am.
Ana ji na?
Eh, ina jin ka malam.
Sai Ibrahim, na yanzu na hau Facebook na ga.
Na'am.
Bara zan sake kira, na ji magana tana yin.
To. To wannan shine yan uwa, magana ta gaskiya, ba cewa akai ba za a yi muƙabala ba. Kawai maganar su ta farko da suka fara kawowa, su suka kawo duk inda muka gayyace su za su ji. Daga baya kuma suka zo suka ɗauko mana wata tasha suka ce mu je. Muka ce to za mu je, amma da muka yi bincike sai muka ga akwai matsala, sai muka ce to gaskiya akwai canji mun. To salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam alashir. Yawwa, yanzu ina jin ka.
Alhamdulillah. Nace yanzu na buɗe na ga a ana yin magana a kan tattaunawa da za a yi muƙabala ana.
To na'am, na'am. Gaskiya ne.
Wato Malam Ibrahim, mutanen nan akwai lamar, akwai shirkin rashin tsoron Allah a cikin zuciyarsu kuma ba su ke kuma ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda bai kamata a ce dan an ɗan samu wani ɗan canji game da tattaunawa da aka ce za a yi irin wannan. A ce hankali ba sun fito sun kuma babuwa a kan lalle lalle ba bayan da farko maganan nan cewa tattauna da za a yi ko kuka ba mu dama kai tsaye kuka ce mu gayyace duk wajen kuka ce mu gayyace ku, kuka amfani da lafazi majalis, majalisin da kuka ko majalisin da kuka faɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Majalisi ya ce wannan haka yake. Gaskiya ne.
Anas wanda za a zauna da shi a wannan tattaunawar abin da ya faɗa kenan. Ba bidiyon nan shi ne bidiyon da na farko da ya cewa a gayyace mu gayyace su majalisi.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
Duk cewa inda muka gayyace su za su faɗa. Abu na farko kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan abu na biyu da muka zo a kuka zo akan kulla kuka yi wannan cewa kun amshi ta muƙabalar kuma za ku gayyatar.
Haka ne.
Ya sake fitowa ya ce wa an zo kuma in ban manta ba ai da kuka ce abin nan da kuka je kuka tattauna a gaban ɗaya kuka kirawo babban Argungu ya zo ya abin da ya yi maganganu na rashin ladabi da rashin nuna cewa babu tarbiyyar ɗalibtaka ballantana ma malantaka a tattare da shi. Shi wannan cewa wani ya ko da malami ƙarya da shi yana da adalci ba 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 ko ba a san almajiri ba wannan maganganu.
Gaskiya ne. Subhanallah, subhanallah. Gaskiya ne.
A wannan bidiyon na da ka zo ka ce masa ta ƙara maimaita magana cewa mun karɓi tayin muƙabala ba to za mu amsa muƙabala amma ba za mu tuna muku wannan.
Haka ne.
Ka ƙara zuwa musu da hujjojinku abubuwan da suka kore musamman magana a cikin Mirɓatul Mafatih ɗin nan da yake babu ba da magana da Ibn Hajar ya akan Ibn Taymiyyah da sauransu.
Haka ne. Ƙwarai. Eh, eh. Ƙwarai, addurar kamila.
Aka ƙaro dawo aka ƙara aka ƙara kuma tare da an ka shafuffuka ga suna an gani an gani an gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To daga baya muka ce mu ƙungiyar public muke so a wannan tattauna ta muƙabala tun da kun ce lallai kan akan muƙabala ba to ga shi mun karɓa ga shi mun ba dalili a zo
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ƙwarai.
Ɗan Kano ne kai, ɗan Kano ne.
Gaskiya ne, duk a Kano muke wallahi. Tsiran unguwanmu da tasu ma ba wani nisa.
Masha Allah.
Ƙwarai.
Nisan da ke tsakanin na da kai Anas bai kai nisan da ke tsakanin Kaduna da Zaria.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Wallahi naira 1,000 ta isa duk inda kake.
Ai a ƙasa ma za mu je malam, ai samu da Jakara fa, Goron Dutse ne kawai zuwa Jakara, ai ba wani nisa.
To menene a ce wai an tafi wani kowa wallahi?
To shine ai.
Wai idan na ji kamar ko suna fakewa da yake kamar ko rashin tsaro ko rashin security. Aka rama ko wallahi aka zauna aka yi muƙabala da Abdul Jabbar a garin Kano kuma
Yawwa, ƙarshe kuma me ya faru? Lafiya lau aka yi aka gama.
Lafiya lau aka yi aka gama abun nan. To menene an ma tashi hankali in dai na mutane ba wani abu ne a cikin ransu, amma menene magana da za a tattauna akan abin da ya shafi akan abin da ya shafi abu.
Gaskiya ne. Wallahi. Ƙwarai.
Tattauna nan ba ita ce farko da aka yi ba har ana tunanin wai tashin hankali Me ya faru?
Ƙwarai. Wallahi tallahi. Gaskiya ne.
Aka tattauna da kafiran a samu wani tashin hankali yawan
Wallahi tallahi. Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Wallahi sosai. Kuma garinmu Allah ya ba mu aminci, lafiya lau muke zaune, ba abin da zai faru. Wallahi. Sai dai
Kawai mu abin da muke fata shi mun ce a public za a yi ko daga ɓangaren ku muka ce zama za a yi face to face a yi abin nan ga littattafan ku ga littattafan Yadda idan ka ɗauko littafi ka ce ga kun ce ba muka ce ga littafi za mu ɗauko littafin mu yi ko muku shi mu ce ga shi ga shafin karanta da kanka ka fassara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muka ce abin nan ɗin a'a lallai sai a online muka saka muku ɗin to shi kenan. Mu a yanda muke so in public za a yi. Amma tun da kuka ce online za a yi to shi kenan wannan sai ku zo ku ce online ku yi kenan.
Gaskiya ne.
A je shafin Sarki Zaki ne kuma a yi.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Don haka wannan shine saƙonmu, gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
Muka ce ba za a public ba sai dai a yi a online muka karɓa. Kuma sun ce za a online ɗin ma sai ku ne za ku zaɓa saboda ba ku da.
Sabida rashin adalci ba. Rashin adalci ne.
Wanda kuma abin ya faru ne duk
Ban sa wakili ba, ni da shi muka dinga, kuma ban turje na ce ba zan yi ba wallahi. Ƙwarai. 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 Kuma shi malam Kakisu ba da shi za a yi muƙabalan nan ba, ya ce ba da shi za a yi ba, na tambaye shi ya ce ba ma zai shigo ba, sai dai in tambaya ce da shi ko wani abu zai tambaya. Kuma Bashir ɗin ma da muke da tuhumomi a kansa sun ce ba zai shigo ba, ko menene sai dai a yi da Anas. Na ce dai na yadda su zo a yi idan maganganu ne, tun da duk abin da aka ritsa Anas in ya faɗa su suka faɗa, tun da su suka wakilta shi. Eh, ƙwarai. A to su suna da ra'ayin su ce ba za su wata tasha ba, amma mu ne ba mu da wannan 'yancin. To kaga wannan ai rashin adalci ne da kuma zalunci. A to. To. Yanda suke so su haka za a yi shine gaskiya, amma kai ba ka da ra'ayin ka faɗi wani abu. Eh. Eh. Wallahi ni na rasa tsoron da suke ji wallahi malam. Ai su kwantar da hankalinsu. Eh, su kwantar da hankalinsu. Wallahi tallahi. A ƙwarai kuwa, ba abin da zai faru. Ai sufaye gidan kunya kenan da kawaici. Wallahi tallahi malam, wallahi. Wallahi malam. Wallahi tallahi. Allah ya saka da alkhairi. Shi ne mana asalin mansha'in matsalar Bashir ne, to ina suka kai shi suka ɓoye shi, wai ma ba zai yi mudaka an ma ɓoye shi, shi ba ma a jin ɗuriyarsa wai. Kai subhanallahi. Eh.
Eh.
Ba a ce komai ba, a ce wai an ajiye ba, an ajiye magana ne
A ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba, ai dole ne malam sai an gina komai akan wannan maganar. Ai dole ne.
Muna ƙara maimaitawa, muna ƙara jaddadawa, muƙabala tana nan.
Tana nan.
To mu ce ba za mu muƙabala ba.
Ƙwarai.
Amma mun da muka ce akwai wani za a yi muƙabala nan suka ce a wallahi za a yi. Kuma mun ce a wallahi to mun tabbatar dole kuma ku sakar mana a babin Ko kuma a bayan muna da haƙƙi da kuma da
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wannan shi ne kawai. Wannan ita ce magana ta hankali.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce magana ta hankali.
Ƙwarai.
Ba a wasu al'ummatu Muhammad iya ba shi ne karo na farko za a ci gaba da karantar da
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Babu wani abu su duk a wanda suke ba su da wani abu da za a ce an kasa
Wallahi babu shi, in dai magana ce ta gaskiya babu wani abu da ba a cika ba. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Sarki Zaki kuma an fi saninsa shine duk wanda ka gaya a Sarki Zaki za a yi kowa yana da shi, amma wannan waye santa? Ni ban ma santa ba sai da aka faɗe ta. Eh. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Sannan idan kuna babu wani abu wallahi ne wallahi ni a wani ka wallahi ka kawo wallahi.
Haka ne.
A wallahi ba abin da za malaman ku suna zuwa kuma ba su daina zuwa ba a Sarki Zaki a yanzu.
Suna zuwa, gaskiya ne.
Wannan ba kuma zara an faɗa alfa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba suna yin jawo magana ko suna abin da ne magana.
A To yanzu sun ɓoye shi, ba ma sa so ya shigo maganar.
Ba za a tattauna.
Yanzu Malam Ashiru, yanzu an yi wa Sheikh Malam Abubakar Maɗatai adalci, yaro ya zo da kusurin bahasinsa ya ce maƙaryaci ne, maha'inci a bainan nasi a gaban jama'a, kuma ba za a kirawo shi ga gaskiya ta bayyana ya janye wannan maganar ya ba malam haƙuri ba. Gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, wallahi gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne ya karkara. Gaskiya ne. Ƙwarai, na Bashir ne. Na Bashir ne ƙwarai. Ai ko yanzu ma sai an yi wannan, tabbas sai an yi. Ai za a yi zama kuma sai an yi wannan, sai an bi ta kansu wallahi. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ƙwarai. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi ai saƙo ya je Malam Ashiru, alhamdulillah jama'a sun fahimta kuma kansu ya waye. Duk wani abu da za a zo a faɗa sun ji gaskiyar manshi'in abin nan, sun ji kuma inda muka gino abin nan, sun ji kuma inda aka tafi. Gaskiya, ƙwarai. Tunda shi bai san me aka tattauna ba, ba da shi aka tattauna ba. Ka ga inda Malam Kakisu ne zo ya jawabi. To ka gani? Ba komai malam, ai shi sa kaga da na ga Malam ya Asan Kawi ya zo ya yi wani bidiyo wanda mabiya suka tsaya kai da fata ba za a je ba, to shi sa na ce bari in fito in wa mutane bayani da kaina. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Suka fi sani ƙwarai kuwa.
Wannan haka yake, wallahi za a yi adalci, kowa za a fita haƙƙinsa. Gaskiya ne sosai, a nan ɗin aka tattauna ƙwarai ƙwarai. Ga Malam Nasir Ado Musa da Bashir wancan, ƙwarai, Kabiru Bashir, ƙwarai, duk a nan aka yi, a nan aka saba yi, kowa nan ya sani, don haka can za mu je. Ƙwarai ƙwarai. Wallahi wannan shine adalci, shine magana ta gaskiya. In dai mutum mai nutsuwa ne, mai hankali, babu wani ra'ayin riƙau a zuciyarsa kan ƙungiyancinsa, to wannan ya san shine adalci na ƙarshe. Mu bi maganar ku ta farko, a je a yi ta physical a gaban mutane. In ko ba za a yi ba, to a tafi Sarki Zaki kawai a yi, shi kenan. A tafi Sarki. Wannan shine saƙonmu na ƙarshe malam. Alhamdulillah, saƙo ya je, Allah ya saka da alkhairi. To madalla, ma salam. To yan uwa, wannan shine abin da nake so in isar. Na san kun saurari ɗan uwa Malam Ashir da ya bugo di yake da ya ƙara fito da abubuwan da haka. Insha Allahu wancan tasha, in dai ba a yadda da wannan a zo a yi ta fai da fai yanda kuka nema da farko ba, kuma duk abubuwa suka wakana, aka ce a tafi Isha FM, ni kuma lallai ne na amsa za a je Isha FM, kuma na canja ra'ayi. Wannan kuma a ƙa'ida ta maslahar rayuwa kowa, to addini ma yake annasik wal mansuk. Addini ma yana saukar da abu, maslaha ta zo a janye shi a kawo wani. Wannan ita ce ƙa'ida. Da haka ina ga 'yan uwa, wannan shine saƙona na ƙarshe, shine abin da zan iya faɗa muku akan wannan matsala. Muna jiran saƙonsu, ko dai su kira mu majalisinsu ko su zo namu, ko kuma mu tafi Sarki Zaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ma'assalam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, cikakken bayani kenan aka saurara daga bakin ɗaya daga cikin haziƙan matasan malamai na ɗariƙar Tijjaniya kuma almajirin Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano, wanda da shi za a zauna wannan muƙabala a yau. An ji yacca ya yi bayani filla-filla a game da magana game da wannan muƙabala da ake ƙoƙarin yi da sauran dai abubuwa da ya kawo a da shi shehin malami ya kawo. Masha Allah, ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.